Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake kasancewa wannan sati tare da ni Hawa Mai Jidda Muhammad akan wannan sharan tasha namu Gaskiya TV Plus, inda muke cewa mace babu lafiya babu gida, haka zalika duk abin da mutum zai yi shi yana da koshin lafiya. A nan muna tattaunawa ne akan lamuran da suka shafi mata da lafiyansu. Kamar da muke gani a yau, ba wai zan koya muku 1 2 3 ba ne, za mu tattauna ne akan yadda mace ya kamata ta yi calculating ovulation ɗinta, sa'an nan kuma dalilin da ya sa mata suke samun al'adarsu sau biyu a cikin wata. Da mu dan je hutu, idan mun dawo ku biyo ni akan wannan shirin. To jama'a, barkanmu da dawo wannan takaitaccen hutu. Kamar yadda muka fada kafin mu je wannan hutu, yau za mu tattauna ne akan wato ovulation, sa'annan kuma dalilin da ya sa mata suke samun al'adarsu sau biyu a cikin wata. Idan muka duba wannan kalanda ta Augusta kenan, wato August cikin kalandar Bature. Kasancewar mu mata muna samun al'adarmu a kowane wata, mutum ce sau ɗaya a cikin wata, wasu kuma sukan samu nasu sau biyu a cikin wata, wanda za mu tattauna a yau. Musamman ma idan muka ɗauki wannan kalanda ta Augusta, wanda mun san cewa mata da yawa sukan samu al'adarsu, wasu sukan same shi kamar 28 days a kowace rana ta 28, 28 kenan, wasu kuma sukan same shi 30 ga wata, wasu kuma sukan same shi fiya ga haka. A average dai mutane mata sukan samu al'adarsu kowane rana 28 days ko 22 ko 20, 35 days. Kowace mace da irin yadda jikinta yake bada al'adarta. Musamman ma muna da long cycle, muna da short cycle. Wasu matan sukan samu al'adarsu a kowane 28 days, wasu kuma sukan same shi a kowane 21 days, wasu kuma sukan same shi a kowace 35 days. Amma a average mace, mutane ko in ce mata da yawa suna samun al'adarsu kowane 28 days, wato 28 kenan ga wata. Kowane wata, kowane abin nan kwana 28 sukan samu al'adarsu. Dalilin kuwa da yasa mata suke samun al'adarsu sau biyu ga wata a nan shine muna da short cycle, muna da long cycle. Wasu matan sukan samu al'adarsu a kowace rana 21. Idan suka yi calculate, kowane 21 suna samun al'adarsu. Wasu kuma sukan same shi a kowace rana 28, kowane 28 days suna samun al'adarsu. Wasu kuma sukan fi hakan, sukan same shi a kowace rana 30 ko kuma abin nan 35 suna samun al'adarsu. Dalili kuwa ita ce, idan kika duba kika samu al'adar ki misali second ga wannan wata ta Augusta, to wannan shine calculation din da zaki fara. So da yawa mata ba su san yadda za su yi calculating days su gane cewa kina 21 day cycle ne ko 28 day cycle ne ko 32 ko 35 day cycle. To a yanayin da zaki yi calculation ita ce, idan kin samu al'adar ki, ranar da kika fara ganin jininki shine rana day 1 ɗinki, ba ranar da watan nan ya fara ba. Madauka kin samu al'adar ki on the 2nd of August, shine zai zamo day 1 din cycle ɗinki. To wannan day 1 din zaki calculating day 1, day 2, day 3, day 4, day 5, day 6, day 7, day 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 21 kenan, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Idan kin kasance ke 28 day cycle ne, to wannan rana shine zaki yi tsammanin a ce zaki ga jininki kuma baya ga ran da kika samu al'adarki, wato ran da zaki sake kuma sake expecting din al'adanki shine wannan rana.
Idan kuma kin kasance ke 21 day cycle ne, to ranar da kika fara ganin al'adarki shine day 1, har kuma ranar da zaki fara ganin sabon al'adarki shine, wato idan kika monitor, ba za a ce mutum mace ta doki wannan kwana so ɗaya ko kuma in ce wata ɗaya ta gane ita 21 day cycle ne ko 22 ko 28 day cycle ba ne. Idan muka duba wannan kalanda, kamar da na faɗa, ba 1 2 ne za mu koya a yau ba, yanda ake calculating cycle din mace ta gano cewa ita 28 day cycle ne ko 35 ko 21 day cycle. Kamar da muka sani, wasu matan sukan samu al'adarsu, muna da short cycle, muna da long cycle. Wasu kan same shi every 21 days, wasu kuma sukan same shi every 28 days, wato 28 kenan. Wasu kuma sukan same shi every 35 days. A yau da mu mai da hankalinmu akan mata da suke samun nasu wato 28 day cycle, saboda shine da yawan mata suke samun al'adansu every 28 day cycle, 28 kenan. Ranar da zaki ga al'adanki ita ce rana day 1 dinki, ba wai ranar da kalanda ta fara ba. A ran da kika ga jini ya zubo miki, wannan ita ce day 1 din cycle ki. Zaki kidaya har zuwa ranar da zaki kuma sake ganin al'adanki. To a hakan zaki kidaya har zuwa kamar wata 3 ko zuwa 6, sa'an nan ki ce ke ma kina 28 day cycle ko 21 day cycle ko 35 day cycle. Idan kin kasance 28 day cycle, kika ga al'adar ki rana ta 2 ga watan Agusta, ita ce day 1 ɗinki, zaki kidaya wannan rana ɗayan shine second naki kuma shine farko, wato rana 2, rana 3, rana 4, rana 5, rana 6, rana 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, sa'annan 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27 har zuwa 28. To a hakan kika calculating kowace mako idan kin samu al'adarki, za ki dinga kidayawa ran da kika fara ganin al'adarki har zuwa ran da za ki sake ganin al'adarki. So da yawan mata sukan samu al'adarsu rana ta 27 ko rana ta 28 day cycle. Zai zamo wato ke ma kina cikin 28 day cycle kenan. A hakan ne wasu matan, idan kin kasance 28 day cycle, mun duba mun ga wannan kalanda ta Augusta yana karewa ne rana ta 31st. Idan kin samu al'adanki kamar yadda na fada, rana ta 2 ga watan Agusta ita ce day 1 ɗinki, za ki kai ki samu al'adarki kuma a cikin wannan makon ba tare da an sake shiga wani mako ba. Don haka za ki ce ke ma kina ganin al'adanki sau biyu ga wata. Haka zalika idan kin kasance ke 21 day cycle ne, ya dace kin samu al'adarki second, wanda yake 2 ga Agusta shine ranar farkonki. Haka zalika zai zagayo kuma har ya zo ya kai 21 day, wanda yake abin nan 21 na watan Agusta, ke naki wannan watan Agusta 21, ke kuma da cycle niki, saboda kin samu al'adarki rana ta 2 ga wata, zaki ga al'adarki kuma ta 21 day cycle. Don haka zaki ga al'adanki nan, ki kuma ga al'adanki nan a cikin wannan watan Agusta ba tare da an sake shiga wani watan ba. Don haka zaki ce kina samun al'adarki so biyu a cikin wata, wanda babu wani matsala tattare da shi saboda kina cikin short cycle. Amma idan ya dace ba hakan ne kike samun al'adarki ba, haka kawai kaksam kina samun al'adarki kowane 28 day cycle, kowane 35 day cycle, kawai kika tashi kuma kika ga al'adanki ya sake, yanzu kina ganin al'adarki 21 days, ya rage kenan. Don haka ya kamata ki je asibiti a yi gwaji a gani ko da wani matsala, saboda akwai matsaloli da yawa da zai sa al'adarki ya rage ko ya karu. Amma idan tun da kika fara samun al'adarki kin kasance 21 ko 28 day cycle ne, to ya zama normal cycle ɗinki kenan da kike samu a kowane wata, da ake kasancewa kina short ko kina long cycle. Haka zalika idan kina samun al'adarki kowane 35 days, shi ma idan kowane hakan ne kike samun al'adanki, to ya zama normal ɗinki kenan da ke samu. Amma idan kina samun al'adarki 21 days, kasam ya zo ya sake kina samun al'adarki kowane 35 days, ya karu kenan. To alamu na nuna cewa akwai matsala inda ya kamata a yi gwaji sosai da za a gano meye matsalan domin a magance shi.
Da haka ne wasu ba su san yanda suke calculating ovulation ɗinsu ba, ko kuma in ce yayin da kwansu yake fita. Wannan ovulation ita ce yanda kwan mace yake fita ya zo ya sadu da maniyin namiji har kuma wato diya ya faru kenan. Idan muka doki kamar yadda muka ce za mu yi focusing din mind mu akan 28 day cycle. Misali, kina samun al'adanki kowane 28 days, kin calculating ɗinki bayan wata 3 zuwa 6, kin gano musamman kina samun al'adanki 28 day cycle. To 28 days ɗin nan za mu raba shi kashi biyu kenan. Idan mun raba shi kuma za mu gano cewa muna da 14 days kenan. 28 divided by abin nan 2, za mu samu 14 days. Don haka idan mace kin samu al'adar ki rana ta 2 ga watan Agusta, wanda yake day 1 ɗinki, za ki kasance kina wato day 1, day 2, day 3, day 4, day 5, day 6, day 7, day 8, day 9, day 10, day 10, day 11, day 12, day 13, day 14. Wannan shi ne bincike da ya nuna a nan ne za ki fara kina ovulation ɗinki. Ovulation nan kuma, kamar yadda muka sani, wasu matan, ko kuma ce so da yawa mata sukan samu alamomi da yawa da yake nuna cewa suna ovulation ɗinsu. Wasu kan ga jikinsu ya sake, musamman ma yanayin jikinsu, zafin jikinsu ya sake. Wasu kuma za ki ga suna jin ciwo a maransu, saboda a yanayin kwan mace gefe-gefenta wani yakan releasing biyu a take, wani kuma yakan releasing na hagu sannan kuma na dama. Idan ya kasance na dama ne kuwa, za ki dinga jin ciwo a mararki, za ki dinga jin kamar kina son ki yi jima'i, ki sadu da namiji. Sa'annan kuma za ki ga ruwa yana fitowa a gabanki mai dan santsi haka, wanda yake serving as kamar wato ladder kenan. Idan namiji ya sadu da ke, wannan za su taimaka maniyin nan ko sperm ɗin ya je ya sadu da kwanki har ma ciki ya faru. Don haka wani mai bincike mai suna Shattles yake cewa idan mace ta sadu da namiji a yanayin da take ovulation ɗinta, musamman ma ran da kwan ya fito, to chances cewa za ta kamu da abin nan, da ta ɗauki ciki yana nan is very high. To idan mun doki wannan ovulation day da muke cewa day 14 of 28 day cycle, wasu matan ba su san cewa akwai lokacin da ya kamata su sadu da namiji da lokacin da bai kamata su sadu da namiji ba. Idan kina son ki ɗauki ciki, akwai lokacin da ya kamata ki sadu da namiji. Idan kuma ba kya son ki ɗauki ciki, akwai lokacin da ya kamata kar ki sadu da namiji. Mu ɗauka ke kin kasance kina 7 days, wasu matan sukan samu al'adar su kowane abin nan yakan last up to 5 days, 6 days ko 7 days. Maximum dai da yawa suna samun al'adar su 7 days. Wasu kuma sukan same shi kwana 3 jinin su ke ganin shi, amma idan kwana 3 ya wuce ya kare kenan. Idan kin kasance kwana 3 ne kike samun al'adar ki, to wannan shine normal cycle ɗinki. Kowane kwana 3 jininki ya zo ya gunte, shi kenan, baki ganin jini kuma. Wasu kuma sukan same shi har zuwa kwana 5, wasu kuma jinin yakan zuba har zuwa kwana 7. Idan kin kasance ke mace mai samun al'adanki zuwa kwana 5 ne, to wannan days ɗinki, jininki ya ƙare a nan kwana ta 5 kenan, wato day 6, day 7, day 8, day 9, day 10, har zuwa wannan day 10 ɗin za ki iya saduwa da namiji ba tare da kin samu kin ɗauki ciki ba. Idan ya dace wannan kin kare al'adarki, wato zuwa nan har zuwa za ki iya saduwa da namiji ba tare da kin samu kin ɗauki ciki ba. Sabida a wannan lokacin da kwanki zai fito, ai kwan shi ne ya kamata ya fito. Sa'an nan idan kin sadu da namiji, shi maniyin shi je ya sadu da kwan har ma ya shiga ciki ya zo. To idan kwan bai fito ba, za ki iya saduwa da namiji har zuwa. To amma sabida yanayin bincike da yake karuwa, masu bincike sun ce idan kin sadu da namiji, wannan maniyin namiji yana iya lasting 3 to 5 days. To misali kin sadu da namiji, a ɗauke shi wato day 10 kin sadu da namiji, tunda an ce sperm ɗin yana surviving har zuwa kwana 3 zuwa kwana 5. To kin ga wannan day 10 surviving, idan Wannan maniyin ya kasance mai taurin gaske, yake shirin ya sadu da wato kwanki, zai je ya kwanta a wani wurin yana saurare. Yanzu kin sadu da namiji on day 10 of your cycle, wannan sperm ne yana kwance day 11, day 12, day 13, day 14. Mun gani? To wannan ya kasance 5 days kenan. Idan kin yi releasing kwai a wannan lokacin, to maniyi zai iya saduwa da kwanki kuma wato ciki ya faru kenan. Idan kuma kin sadu da namiji, musamman a ce nan, daman a nan ne kwanki zai fito. To sabida ya sakamakon wani sakiya a jikin mace, ya sadu da wani irin stress ko kuma wani abin nan, yakan sa kwanki ba zai fito wannan day 14 ba. Kwan zai iya dakata har ya zo zuwa wurin day 15 ko day 16. Madauka kin sadu da namiji a wannan lokacin day 12, tunda ke kina tunanin cewa ok, abin nan dinki zai zo, ovulation dinki zai faru day 14, amma kuma da yake abin nan sakamakon wani sakiya ko kin tafi wani wuri, wani sakiya ya faru a jikinki ya dakatar da releasing kwanki, to zai iya zuwa ya fito a wannan lokacin. Kin ga idan kin sa da namiji nan, zai iya dakatarwa har zuwa wato da abin nan 12 kenan, 13, 14, 15, 16, wanda kuma ya dace da kwana 5 wanda sperm din yana jira daman kwanki ya fito kuma ki ɗauki ciki kenan. Idan mace ba ta son ta ɗauki ciki, an fi son ta guji saduwa da namiji, ko kuma idan za ta sadu da namiji ya zama tana kan wani family planning ko wato condom, za ta yi amfani da condom. Sabida idan ta sadu da namiji a wannan lokutan, musamman ma kwana 3 kafin ovulation ɗinta, kwanta ya fito kenan, ko kwana 3 bayan kwan ya fito. Sabida idan kin sadu da namiji misali day 13 ɗinki, wannan ranuka duka za ki iya ɗaukan ciki. Don haka idan ba kya son ki ɗauki ciki, za ki guji wannan kwana 3 kafin ki samu ovulation ɗinki, sa'annan kuma kwana 3 after ovulation ɗinki. Amma idan kina son ki ɗauki ciki, an fi son a yanayin wannan lokaci kwana 3 kafin ovulation ɗinki wanda yake day 14, sa'annan kwana 3 bayan ovulation ɗinki, ki dinga saduwa da namiji, musamman ma kamar yadda za ki dinga shan maganin jini, kina shan shi da safe da rana da daddare, saboda chances cewa zaki sadu, zaki samu ko zaki ɗauki ciki is very high a wannan lokutan da muke faɗi, saboda daman kwannan ya riga ya fito yana jira. Kuma signs din da ake gani na alamun cewa kina cikin ovulation ɗinki ya fara zuwa, gaban ki na samun wani ruwa mai sansi sansi wanda zai sa idan ma kin sadu da namiji zai taimakawa wurin zuwa da maniyin har ma ya je ya sadu da kwanki kuma ciki ya faru kenan. Masu kallon mu, da mu dan je hutu, idan mun dawo za mu dora akan inda muka saya. Idan kun kasance tare da mu, muna magana ne akan yadda wasu ke samun al'adarsu sau biyu a cikin wata, sa'annan kuma yadda zaki calculating ovulation days ɗinki da lokacin da ya kamata kuma ki sadu da namiji idan kina son ki samu ciki, da lokacin da bai kamata ki sadu da namiji ba yayin da ba kya son ki ɗauki ciki. Ku dakace mu.
Da TV da wannan ya tsara shi da masu aiki cikin TV duka, Allah musu albarka.
Amin.
Domin yau duk abin da zai zo ce taimaki musulunci, taimaki addinin musulunci, kai ma kai fata abin ya ci gaba. Duk abin da zai zo zama TV nan fitina, Allah ka yaye muna.
Amin.
Allah kuma ya kara bunkasa TV nan.
Amin.
Allah ya kara bunkasa TV nan.
Amin.
Shi ma mai TV da kanshi, Allah ya bashi lafiya, Allah ya rufa mai asiri. Yanna shi ma yake jin kan musulmai, yake jin kan Hausawa, yake son Hausa ya ci gaba cikin Ghana. To mu ma muna mai addu'a, Allah ya biya bukatan shi.
Amin.
Inda alheri yake gabas da yamma, kudu da yamma, duka Allah ya kamai. Allah ya rufa muna asiri gaba ɗaya. Mun gode, mun gode Allah.
Gaskiya Plus, ilmantarwa cikin nishaɗi.
To jama'a, barkanmu da dawowa wannan takaitaccen hutu. Kamar yadda muke magana kafin mu je wannan hutu, idan mace ta kasance tana da 28 day cycle, kamar yadda muke fada, average mata da yawa suna samun al'adarsu kowane 28 day cycle. Muka ce kuma akwai wanda suke da short day cycle wanda suke samun shi every 21 days, ko kuma long wanda suke samun shi every 35 day cycle.
Amma a yanayin da yake, idan kin kasance ke 21 ne a tun da kika fara al'adarki, to wannan ya zama normal cycle kenan. Idan kuma 28 day cycle ne, ya zama normal. Amma a yanayin da kike 21 ya zo ya dace ya rage ko ya karu, ya kamata a je a yi bincike a gano ko da wani matsala. Amma average, kamar mata da yawa suna samun cycle dinsu every 28 day cycle. Mu ɗauka 28 day cycle kamar da muke magana a kai ko muke magana a kai. Idan kin kasance kowane 1st of August kina samun al'adarki, to idan kin yi calculating za ki gani wato on the 28th of that same month ɗin nan za ki expecting ki ga al'adarki. Idan kuma on the 2nd ne, za ki expecting ki ga al'adarki on the 29th of wato wannan watan nan. Idan kuma 20 abin nan 3rd ne, shine ya zamo first day kenan, zaki expecting ki ga al'adanki on the 30th. Haka zalika idan 4th kika ga al'adanki a cikin wata, to zaki calculating ki gane shi a 31st, ya zamo normal cycle ɗinki kenan, wanda yake 28 day cycle normally. So ranar da a kowace rana da zaki ga al'adarki ita ce rana day 1 ɗinki. Ko da a ce kin ga al'adarki on the 6th, shine zai zamo day 1 ɗinki da kika ga al'adarki. Don haka zaki iya shiga a wani watan kuma. Amma ga wayanda suke ganin shi a hakan, zaki ga idan ta same shi on day 1, wanda yake 1st of August shine day 1 ɗinta, za ta ga al'adarta. To za ta iya samun al'adarta so biyu a cikin wata, wanda is normal saboda cycle ɗinta normal ne. To kamar yadda muka faɗa, wannan matar ta samu al'adarta on the day 2nd of August, wanda yake day 1 ɗinta kenan. To idan da ta yi calculation, za ta ga al'adarta wannan rana kenan on the 28th, wanda yake 29th of August. Don haka wannan calculation din is constant, cewa za ka raba shi biyu. Idan mun raba wannan din da take samu kuma biyu, za mu same shi on the day 14 kenan, wanda yake 15th of August, amma ita nata day 14, wanda take expecting za ta samu, za ta ga ovulation ɗinta ashe wannan lokaci wanda yake day 14. Muke cewa idan ba kya son ki haihu, tunda wannan lokacin ne kwanki yake fitowa, idan za ki sadu da namiji kusan musamman wannan kwana 3 kafin al'abin nan ovulation ɗinki da kwana 3 bayan ovulation ɗinki, to ya kamata kina on family planning ko kuma a kina amfani da condom wanda maniyi ba zai iya shiga ba, saboda chances ɗin kamar zaki ɗauki ciki a wannan lokacin yana high. Kwanki ya riga ya fito. Kafin kwan ya fito, akwai sinadarai da yawa da suke shiga a jikin mace, wanda estrogen and progesterone, wanda suke tanadar da mahaifan mace wurin marhaba da diya da sauransu. Saboda haka sun riga sun tanadar, suna jira kawai. Abin da suke jira ne maniyi, ko in ce sperm ɗin namiji, ya zo ya sadu da kwan. Saboda haka idan kin sadu da namiji a wannan lokutan, kwana 3 kafin abin nan ovulation ɗinki da kwana 3 bayan shi, zaki iya ɗaukan ciki sosai. Don haka idan ba kya son ki ɗauki ciki, an fi son ki yi amfani kamar da na faɗa da condom, ko kuma kina kan wani family planning wanda an san cewa yana dakatar da ovulation ɗinki, ba za ki samu ki ɗauki ciki ba. Amma idan kina son ki ɗauki ciki, zaki sadu da namiji, musamman ma da safe, da rana, da daddare, kowane lokaci, saboda daman target ɗinki ne ki sadu da namiji kuma ki ɗauki ciki. Kuma mun san cewa kwanki a wannan lokacin ya riga ya fito, ya tanadar da mahaifarki kuma yana jiran sperm ɗin. Sai muke cewa idan mace ta kasance ta sadu da namiji, saboda sperm ɗin namiji yana dakatarwa, ko kuma in ce yana kwana a jikin mace 3 to 5 days maximum kenan, 3 to 5 days dai iya saura. Idan kin sadu namiji, misali ya ce on the 10th of your cycle, which is on the 11th of August, shine 10th ɗinki, to sperm ɗin zai iya kwana har zuwa lokacin da kwanki zai fito. Sa'an nan kuma mun san cewa wasu matan, wasu sukan samu sun tafi wani garin ko wani wuri aka, sakamakon yanayin wannan environment ɗin nan yana sa al'adansu ma ya dakatar ko kuma ya sake. Ina tunanin mata da yawa sun experience wannan abu. Idan kin bar wani garin kika tafi wani garin, zaki ga al'adanki lokacin da kike expecting din shi ya rage, saboda stress da sauran suna iya wato interrupting wannan ovulation, ya dace lokacin da ke expecting menses ɗinki ba zai zo ba. Amma in a normal circumstance, inda komai yana tafiya daidai, kin san cewa zaki ga al'adarki, zaki ga ovulation ɗinki on day 14, ya dace ki sadu da namiji ta musamman on your 3 days to your ovulation, sa'annan kuma 3 days after ovulation. Ko da kin sadu da namiji on day 12 of your cycle, wanda yake 14 shine ovulation ɗinki, idan stress ɗin ya sa ovulation ɗinki ya dakatar bai zo ba, za a iya samun ki ovulation around this day 15, day 16, wanda kuma kwan zai iya surviving, sperm ɗin namiji zai iya surviving har zuwa lokacin da kwanki zai fito kuma ya sadu da shi har ciki ya faru kenan. To jama'a, mun san cewa wayanda suka fara samun al'adarsu da wayanda daman ba su saba lura da yadda jikinsu yake sakewa da lokutan da suke samun al'adarsu ba, za su dan sha wuya kadan wurin fahimta. Amma abin da muke faɗi a nan shine, idan kin samu al'adanki on the 2nd of August, wanda yake day 1 ɗinki, ranar kika ga al'adanki, kika kasance kina zubar jini kwana 5 ne kasan. Idan kin samu al'adar kina ɗaukan kwana 5 jininki kike ganin shi kuma ya yanke, to muna nufin wannan day 6, day 7, day 8, day 9, day 10, wato kina nan cikin safe period ɗinki kenan. Idan ba kya son ki ɗauki ciki, za ki iya saduwa da namiji cikin wannan ranuka da kike abin nan, wato al'adar ki ya ƙare a nan, za ki iya saduwa da namiji on day 6, on day 7, on day 8, day 9, day 9. Wasu masu abin nan bincike sun nuna cewa sabida sperm ɗin yana iya surviving har zuwa kwana 5, idan kin sadu da namiji wannan lokacin, to sperm zai iya surviving wannan day 1 kenan, sperm na cikin jikinki, day 2, day 3, day 4, day 5. Kin ga lokacin da kwanki zai fito kenan, za a iya dacewa da ciki. Idan ba kya son ki ɗauki ciki, to wannan su ne ranukan da ya kamata ki sadu da namiji ba tare da kin ɗauki ciki ba. Haka zalika, tunda kwan na mace idan ya fito yana surviving rana ɗaya ne kacal, 24 hours yake surviving. Don haka idan kwanki ya fito yana jira sperm ɗin namiji ya kamata ya jira kwan, ba wai kwan ne ya kamata abin nan ba. Idan kwan ya fito a jikin mace yana surviving 20, 24 hours. Don haka ko da a ce kin fitar da kwanki a nan, ba mani ko abin nan sperm ɗin namiji bai zo ya sadu da shi ba, don haka kwan nan zai iya mutuwa ya abin nan ya fita a jikinki. Saboda haka za ki iya saduwa da namiji a cikin wayannan ranunnuka ba tare da kin ɗauki ciki ba, saboda daman kwan baya nan da zai iya ya sadu da namiji. Don haka wannan lokutan nan da kwan ya riga ya mutu, za ki iya saduwa da namiji. Ke mutum dai muna cewa a kullum mace ta san kanta da kanta. Idan kin riga kin san kanki, za ki ga saki yadda kike ji a jikinki wanda zai nuna cewa tabbas kina ovulation. Idan kika lura da jikinki, wannan ovulation, saboda akwai alamomi da yawa da yake nuna cewa yana ya zo ko kuma kwan yana alaman zuwa. Za ki ga kamar ruwa wannan mai santsi. Idan kuma kwan ya riga ya mutu baya nan, za ki ga gabanki ya bushe, ba kya ganin irin wayannan signs wanda yake nuna cewa wato kin fita cikin ovulation period din kenan, kina zuwa har wurin cycle ɗinki. To misali kina expecting din menses ki on the 29th, don haka wannan lokutan duka zaki iya saduwa da namiji ba tare da kin abin nan ba, kin ɗauki ciki ba. Wasu suna tambaya wai ta ya za ta yi amfani da calendar method? Calendar method, wannan ita ce calendar method din. Wasu ba sa son su yi amfani da family planning saboda suna son su doki yanayin jikinsu da kalandar nan, su fahimci yadda jikinsu yake, su guji saduwa da namiji ko su dinga saduwa da namiji saboda suna son su ɗauki ciki. Don haka wannan kamar na fada shine calendar method, amma ba za ki yi amfani da shi ba sai kin yi calculating din cycle ɗinki har zuwa kamar wata 3 ko wata 6, kin gano cewa tabbas ke 28 days ne ko 21 days. Kamar da muke faɗa division nan, idan kin kasance 21 day cycle, haka za ki yi minus 14 days a cikin wannan 21 day cycle. Wannan shine ran da zaki abin nan, shine zai zama ovulation ki. Haka zalika idan kin kasance kina 35 day cycle, shi ma zaki raba shi kashi biyu, wanda zaki kika yi minus 14 days, zaki same shi ya zama ovulation ɗinki kenan.
Amma idan kin kasance 28, kamar da ki raba shi biyu, wanda zai zama day 14 of your cycle shine ovulation ki. Don haka ba wai cewa mata da suke samun ovulation su suke samun cycle su 28 days su ne kawai za su iya su samu ovulation ba. A'a, idan kin kasance 21 days ne, za ki yi minus din shi 14, to ranar da zai faɗi shine ranar ovulation ɗinki. Haka zalika idan 35 days ne ko 30, 31 ko 32 day cycle, idan kika yi minus wannan 14 days, wanda yake 14 days shine constant ɗin calculation, da idan ki minus wannan 14, ranar da zaki samu ita ce ranar da yake wato ovulation period ɗinki. Sa'an nan ki yi calculating 3 days before, sa'an nan 3 days after. A kowane yanayi ki kasance wannan den da zai faɗi shine ovulation ɗinki. Ba za ki sadu da namiji kwana 3 kafin shi ba ko kwana 3 bayan wannan lokacin, don wannan chances ɗin zaki ɗauki ciki yana nan high. Kamar yadda na faɗi, mai bincike mai suna Shattles da ya ce idan mace ta kasance ta sadu da namiji ranar ovulation ɗinta, wanda yake high peak da za ta samu al'ada abin nan ɗinta, da ta yi releasing kwanta, to bincike ma na cewa idan ta sadu da namiji wannan ranar ta musamman, za ta iya samun da namiji. Duk da cewa akwai tantama akan binciken da ya yi cewa mace idan ta sadu da namiji a ranar ovulation za ta samu da namiji, akwai tantama a kai. Amma dalilin da ya sa ya bada wannan shine a sperm ɗin maza, namiji da na mace, mazan suna da hazaka, suna da saurin tafiya. Don haka tunda ta riga ta sadu da namiji a ranar, wannan sperm ɗin da yake namiji zai iya tafiya da sauri domin ya je ya sadu da kwan, wanda za ta iya samu da namiji da sauransu. Wasu sun riga sun yi gwaji sun dace, wasu kuma sun yi gwaji. Kamar da na faɗi, akwai tantama akan binciken da mai suna Shuttles ya yi cewa mace ta sadu da namiji a ranar ovulation ɗinta. To ta yaya ki ma abin nan? Sai dai idan ya kusa wannan ovulation ɗinki, kin san kina samun ovulation ki wannan date ya kusa, sai ki dinga saduwa da namiji a kowane lokaci. Za ki dacewa kin sadu da namiji a ranar ovulation ɗinki, wanda zai taimaka wurin sperm ɗin ya tafi ya sadu da kwanki. Kuma sa'annan kuma a cikin binciken shi ya ce yake cewa idan mace da namiji za su sadu, ya kasance namiji mace ta doki wannan position ɗin doggy style, wanda mace ke dukawa namiji ya bi ta bayanta ba ta wurin ba hayarta ba, sakamakon wannan zai iya zuba abin nan sperm ɗin shi kusa da bakin mahaifarki, kuma namijin sperm ɗin zai iya tafiya da sauri kuma ya je ya sadu da kwanki, wanda za a iya dacewa da ciki da sauri ba tare da abin nan ba. Duk da dai mun san cewa Allah shi ne yake yin komai, mutum zai iya samun ciki, sa'annan kuma wasu kan bi wannan kalanda amma kuma ba su dace da ciki ba. Amma kuma sabida da yawa ba su san yadda suke calculation din ovulation days ba, shi yasa ba za su samu su ɗauki ciki da sauri. A yayin da za ta sadu da namiji, kwan ya riga ya fito kuma har ma ya mutu. Don haka ko da namiji ya bar da sperm din shi a jikin mace, ba za ta samu ta ɗauki ciki ba. Laifin daɗi karewa. Nan da mu kawo ƙarshen shirin namu ta dalilin da ya sa mata suke samun al'adarsu sau biyu ga wata, sannan kuma yadda mace kamata ta yi calculating din ovulation period ɗinta, da lokacin da ya kamata sada namiji da lokacin da bai kamata sada namiji ba. A kullum cikin shirin nan namu mai suna Lafiyar Mace, idan da wani karin bayani ko neman karin, za a same mu akan wannan layi da ke kan screen ɗinku. Tare da ni Hawa Mai nake cewa sai kuma wani sabon makon a cikin Gaskiya TV Plus.